Duka dai kan batun kalaman Hafsatu 'yar Kaduna wanda ta furta shi akan Kanawa a wasan da yake tsakanin mutan Kano da Kaduna.
Duk Kaduna akwai mai turancin G Fresh ma jiki da madara. Iya G Fresh muka turo muku zai muku kaca kaca ni Alayi Bashir Motsi.
Shiru ma magana ce a wajen mahaukaci.
Wanda ta furta shi a makon da ya gabata da zummar zolaya, ta kuma karɓi ruwan martani daga kan kalaman nata, wanda shi ma Alai Bashir Motsi ya fito tare da bai da martani a daidai wannan gabar, yana mai bayyana cewar da yawan mutanen Kaduna suna yawan amfani da gwanjo, sannan ya ƙara da cewar idan magana Turanci ake, iya G Fresh Al'amin idan aka ɗauka, sai ya rikita jihar Kaduna da Turanci wanda ba za a samu mai irinsa ba. Wanda kuma ya ƙara da cewar nan gaba kaɗan ba da jimawa ba, jihar Kano za ta karɓe duk wani kambu a matsayinta na jagora a Najeriya da ma Afirkan baki ɗaya, tun da Najeriya ce uwar Afirka. Bari dai ku ji abin da Alai Bash Motsi ya bayyana da bakinsa.
Wai faki ne ko faka ne ko fakin ce? Tana wani ke tana wani wasa da 'yan Kano. Wai 'yan Kano wai ba mu iya wanka ba, kaji 'yar ƙauye. Kaduna da duk kuma duk kwanto suke sawa ba. Alhaji mutum a as down nan, Alhaji duwawun mutum a waje, wai suna wai sun iya wanka. Ke ki bai da hankalin ki ba.
Wallahi ta
Kano ba kyau ba, mu is not easy.
Ta gyara kwalarta.
Kina wani latsa mutane.
Maganar shadda take ta duba ga shaddan ma ake sawa.
Kin san me kike faɗa kuwa? Wai Kano ba ni ki fita ma ku ne fa ba ma san ciwo 'yan Kaduna.
Duk gwanjo suke sawa.
Ina fama da kwanjo Kano, Kano ƙarshe to Kano ai Kano ce Najeriya Alhaji, ai Arewa ai Kano ce.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
To wani boko Alhaji, boko nan da 'yan shekaru ma a duk Najeriya za a samu wanda suka bi Kanawa.
Bakin ma ɗan Najeriya ne an ce.
Duk Kaduna akwai mai turancin G Fresh ma.
Love it.
You love the motivation of the movement, right?
Absolutely. Wouldn't be anywhere else this morning.
Yep. Today is 28th of the month, and we're gonna kick it right on the streets.
Iya G Fresh muka turo muku zai muku kaca kaca ni Alayi Bashir Motsi. Shi ne ai.
Mai ma bai
Ta ci mai hancinta kamar buta, wai wani wayan Kano. Waye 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 ki mai da hankalin ki ba.
Eh, ta gyara kwalarta.
Wannan sako ne nake gaya miki ba. Yawwa. Wal Afirka ma akwai sama da Kanawa. Da Allah muna ɗan respecting ɗin 'yan Kaduna, ku ja mata kunne.
Wannan dai yana zuwa bayan fitar kalaman Hafsatu 'yar Kaduna wanda ta yi na zolaya a kan Kanawan Dabo cikin wannan makon da ya shuɗe, wanda da yawa al'umma suka kalli kalaman nata a matsayin cin zarafi ba wasa ba, wanda kuma aka mayar mata da martani a kai. Sai dai Hafsatu ta cire wancan bidiyo da ta ɗora na kalamanta akan Kanawa tare da ba da haƙuri a kai. Sai dai ko ku me za ku iya cewa game da kalaman Alai Bash da ya zo ya mai da martani? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.